Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Akwai wata lalura ita ma da gaskiyar magana an daɗe ana min tambaya a kanta. To ni kuma abin da na ɗauka shine abin da ya shafi kiwon lafiya abu ne na ilimi. Abu ne na ilimi. Idan ba ka da ilimi akan abu kuma mutane suna amfanuwa da kai, to wajibi ne ka yi ƙoƙari iyawanka ka je kai bincike, kai karatu akan abubuwan da ba ka da ilimi a kansu, sai ka zo sai ka gabatar da wannan ilimi ga al'umma, al'umma su amfani da wannan ilimi. Idan kana da ilimin abu guda 1000, ba ka da ilimin abu ɗaya, to kai jahilin wannan abu ɗayan ne. Wasu za su ga kamar kalmar ta yi tsauri in aka ce jahili, ana nufin wanda bai sani ba. So kaga ba wai burgewa ba ne ko takama ne don kai ka san wasu abubuwa sai wani ya zo maka da abin da baka sani ba. Wai a'a, kai dan ka san ka za ka ƙi amfanuwa da shi. Yi yalla bai, ka cuci kanka, ka ƙwari. Ai idan ilimin ka 1000 aka zo ma da abin da baka sani ba, kana tarawa 1000 a tara da ɗaya, 1000 da ɗaya, gaba ka ci ko baya. Shi yasa a tsarin wannan gidan za ku ga na ce duk mutumin da yake da wata hikima, yake da wani abu da zai amfanar da al'umma, kama daga magani wanda aka gwada ya ga yayi, na ce ku sanar. Har voice ɗin mutane nake sa muku daga ƙasashen duniya su ce malam a gaya ma al'umma kaza kaza kaza, wallahi na yi na yi in sa muku voice ɗin, ba ma ni za ku ji daga bakina ba. Saboda me? Ban san wannan abun ba, ban san wannan karatun ba, amma gashi an kawo shi, sai a sanar da ku. Kuma in aka sanar, mutane ne ɗin dubbai suke kallo. In Allah da za ga a ciki, in bai anshi wannan ba za ga ya anshi wannan. Malam, ilimi kenan. Kuma dan Allah za ka yi shine za ka ga abu wato yana buɗe maka daga Allah ne yayi. Wato shi Allah daɗin wato mu'amala da shi in ka riƙe shi. A lokacin da ka riƙe Allah, to a lokacin kuma za ka ga taimakon Allah. Duk wanda ya bi wannan tsarin zai gaya muku haka. Amma duk mutumin da ya tsaya wayau, shi mai wayau ne, shi mai hikima ne, mai fasaha ne, shi tsarin shi ga yanda ya tsara, in ba haka ba kaza, sai ka ga aikin shi yana ta kwaɓewa. Ɗan uwa, ka yarda makaman, ke yarda makamanki, riƙe Allah ki ga aiki. Duk talaucin, na sha baku wannan misalin, wallahi duk talaucin da kake ciki, wallahi idan ka riƙe Allah, wallahi zuciyarka sanyi za ka je ta a natse, sai Allah ya saukan maka da wadatar zuciya. Baka je ka yi maula ba, baka je ka yi bambaɗanci ba, a'a, ɗan ƙarfinka da abin da Allah ya baka za ka je ka sarrafa, ya ishe ka, ka je ka yi ka ci abinci hankalinka kwance. Amma ka ga in ka sa ma kanka wani abu, kai sai ka yi kaza, kai sai ka yi kaza, dabarar ka ce ka yi karatu kaza, kana son kai kaza, kai tsarin ga yanda ya kamata ka yi aikin albashi, ba za ka yi na kaza ba saboda kai graduate ne, kai kaza sai ka yi kaza. Alhaji, sorry, sannu. Ba Allah, abin Allah ake samun nasara. Wallahi al'azim ba a taɓa bin Allah an taɓe ba. Wallahi ba a taɓa tsayawa a ba Allah bi na haƙiƙa sam'an waɗa'an, wallahi sai an ci nasara. Haba, ai mun ga ishara a bayan Allah. Mun ga ishara a bayan Allah da magabata. Ba wali ba mala'iku ba ne, amma yanda ka san a cikin sahabban manzon Allah, cikin tabi'ai ne ma fa ina ga. Aka samu wanda shi ba annabi ba ne, ba aiko shi ba. Amma saboda tsabar tawakkali da yawa Allah, saboda tsabar yadda da Allah, a cikin teku yake gudu da doki wallahi, kuma wallahi bai nutse ba, saboda ya yarda da Allah, Allah ya tsaya masa kuma ya ce ku biyo ni, kuma wallahi aka shiga tekun, teku ba A kan doki, wani za ka kaman almara. Bayan Allah ba, ba annaba ba ma, wanda zaka ce suna da karama, suna da mu'ujiza, afwan. To ba abin da ake samun sauƙin rayuwa sai bin Allah. Yan uwa, mu riƙe Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi Allah ya isan mana. In ka riƙe Allah ka huta. Akan ma me muke magana? To kan magani. Bincike akan abin da ya shafi shanyewar ɓangare ɗaya. Wasu ce shan inna, wasu ce menene? Paralyze. Ku je ku samu wannan ganyen. Duk mutumin da aka san yana da paralyze, daga yau da ka ji wannan bidiyon, ku je ku samu wannan ganyen, a daka shi, a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana zubawa a cikin ruwan sanyi. Idan ya ɗan jiku kaɗan, a tace a sha so uku a rana. A sha da safe idan an ci abinci, a sha da rana idan an ci abinci, a sha da daddare idan an ci abinci. Bi iznillahi rabbi, suka ce duk inda aka yi kwana 40 ana masa, in Allah ya yarda, idan ƙafar ba ta ɗaguwa za ta fara ɗaguwa, idan hannun bai miƙewa zai fara miƙewa, idan yatsun a da ƙanƙanar suke za su fara miƙewa in Allah ya yarda. Ƙustul Hindul Bahari, na ba da taimakon shi a baya. Ƙustul Hind, a nemo shi, a riƙa ɗiban rabin ƙaramin cokali, teaspoon, ana zubawa a cikin ruwa moɗa ɗaya, in ya jiƙa a tace a sha. Sannan a samu garin a riƙa kwaɓa shi da man zaitun ana shafa ma mutum wanda yake da matsalar paralyze, a riƙa yi masa massage. Ana sha ana massage. Malamin ya ce mun in Allah ya yarda, duk mutumin da yake da paralyze aka je ana masa wannan, insha Allahu rabbi, wata 2, wata 3, in Allah ya yarda sai kaga ya samu lafiya. Haka ya ce mun in faɗa kuma in gaya muku fi sabilillahi. Ga yanan dai na faɗa a wancan bidiyon, na ce in aka je wajen Islamic chemist a ce ana son Ƙustul Hindul Bahari. Idan mai hali ne kai, kana fita Dubai, kana zuwa Saudiya, su Misiran nan ana samun su, nan ma ana samun shi. Ƙustul Hindul Bahari a yi amfani da shi wajen shan inna, shan wato paralyze, in Allah da a sha a shafa. Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon gwadawa. Mun gode wa malam, Allah ya saka mai da alkhairi da bincike da ya binciko, ni kuma ya kira ya gaya mun, gaya ma al'ummar duniya. Na duba channel ɗinka, na ga kana da mutane sama da 218,000 suke bibiyar Tilawa TV. To ko mutum 18,000 ɗin nan suka amfana, ƙila mu samu aljanna, haka malam ya ce mu. To muna fatan a gwada. Duk abin da muke faɗan nan so muke ku jaraba. Kai ma in ka jaraba ka ga yayi, gaya ma wani wanda ka san yana da wannan matsalar. A je a jaraba. Baka san inda aljanna ka take ba. Kullum muna faɗa. Allah ba mu ikon taimakawa. Allah ba mu ikon gwadawa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye idan mun ɗora a kowane lokaci. Allah ya muku albarka, muna muku fatan alkhairi, ma'assalam.